Maganganun mawaƙi Rarara na ci gaba da tada tarzoma a kafofin sada zumunta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Inganci TV. Idan wannan ne karin ku na farko a wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A makon da ya gabata ne dai fitaccen mawaƙin nan na Hausa, Dauda Kahutu Rarara, ya yi wata tattaunawa da 'yan jarida inda ya caccaki tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe ta mai girma Muhammadu Buhari. Hakan da ya ta sa batun nasa ya janyo cece-kuce, inda ya kukkushe gwamnatin ya kuma ce ai gwamnatin Asiwaju, mulkin Asiwaju na watanni 3 ya fi shekaru 7 ɗin shugaba Buhari. A cikin bayanin da ya yi wa 'yan jarida na tsawon mintuna 45, Rarara ya tattauro batutuwa da dama a ciki, sai dai tun bayan wannan tattaunawar da ya da 'yan jarida, mutane da dama suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu daban-daban. Tuntuni dai dama wasu na ganin mawaƙi Rarara a matsayin mutum mai butulci. Hakan bai zo musu da mamaki ba, sai dai wasu mutanen suna ganin hakan abu ne da ya zo musu da mamaki, kasancewar yadda shi kansa Rarara ɗin ya tsaya tsayin daka wajen ganin ya tallata kuma ya yaɗa manufofin shugaba Muhammadu Buhari. Sai dai tun a wancan lokacin bai fito ya soki gwamnatin ba, sai bayan da gwamnatin ta shuɗe. Mawaƙi Rarara dai ya bayyana irin yadda ya bawa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari gudunmawa, inda ya ce ko da shi kansa Muhammadu Buhari, ko da shi kansa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai baiwa tafiyarsa gudunmawa irin yadda shi mawaƙin ya ba shi gudunmawa ba. Hakan ne ya sa batun ya tada ƙura matuƙa a kafofin sada zumunta, inda aka yi ta zagin mawaƙi Rarara, kai ba shi kaɗai ba ma har da sauran mawaƙa. Hakan ta sa a jiya mawaƙan Arewa suka fito suka yi bayani, sannan suka barranta kansu da maganganun da wancan mawaƙin ya yi, kasancewar sun ga yadda ake sukan mawaƙa gami da zagin su, ana kiransu da butulu, kai har ma da karnuka. Wannan dalilin ya sa mawaƙa irin su Ado Gwanja, Ali Jita, Elmo As Kaduna da dai sauran manya-manyan mawaƙan Hausa a ƙarƙashin ƙungiyarsu ta mawaƙa suka fito suka barranta kansu da wannan kalamai nasa. A cikin bayanin da Rarara ya yi a makon da ya gabata, ya ba wa al'umma haƙuri, musamman waɗanda suke na kusa da shi, kasancewar ya ce har yanzu shi kansa bai samu damar ganin shugaban ƙasa ba. Hakan ta sa yake ƙara ba su haƙuri saboda sun ji shiru, kuma shi kansa ya alƙawarin tallafawa mutane fiye da 1,000, kuma har yanzu ba san ina batun tallafin nasu ya kwana ba. Wai yanzu dai akwai wani labari na jita-jita da ake ta yaɗawa kan cewa DSS sun kama mawaƙi Rarara, sai dai hakan bata tabbata ba tukun. Sai dai ba mu tabbatar da sahihancin batun ba na kama mawaƙin. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.